Kundin Hausa Novels.
Ƙayar ruwa, babi na 32. Kuɗin da idan suka je hannun talaka tsaf zai mallaki muhalli. Zai mallaki muhalli daidai zama da iyali. Zamansa ya gyara a mazauninsa. Kuma daidai da gama lalaban lambar da yake nema zai kira. Ya danna kiran ya tafi. Kiran da ba a ɗaga na farko ba sai a na biyu, shi ma sai da ya kusa tsinkewa tukunna. Daga can ɓangaren aka ɗaga wayar, muryar mace mai zaƙi ta fito tana faɗin, "Hello, bye. Hello, bye." Ta san hali, ta san waye shi, ta san jini. Shi ba ɗan sarki ba kuma shi ba jinin sarauta ba, amma yadda yake ji da girman izza da uban muskilanci, ko sarki da kansa sai albarka. A yanzu dai shi ya kira ta, amma idan za ta yi magana sama da sau 50,000 ba zai amsa ba, tunda har ta san musabbabin kiran nasa. In a ce ma bata sani ba ne, to zai yi ƙarfin halin ya ɗauki minti 10 kafin ya faɗa mata abin da ya sa ya kira ta ɗin. Don haka daga can inda take ta yi guntun tsaki a hankali gudun kar ya jiyo ta, ta jawo kanta masifa da bala'in duniya. Kuma ita ma sai da ta ɗan ja lokaci sannan ta ce da shi, "Nan da ƙarfe 7 suka ce." Tunda ta faɗa hakan kuma ta yi shiru, ta san dai abin da ya kira ya ji kenan, ta kuma faɗa masa ya ji, amma yanzu idan ta yi gangancin kashe masa waya, alhalin ba shi ya bata izini ba, to duk duniya babu wanda ba zai ji su ba a yau, gobe da jibi. Shi ɗin kuma ba kashewar zai yi ba, haka zai bar kuɗin su yi ta tafiya a iska, sai lokacin da ya ga dama. Sai dai a iya jiya ta yi matuƙar mamakinsa lokacin da aka sanar da shi hatsarin da mahaifiyarsa ta yi. Tana tuna lokacin tsaye take a bakin ward, duk jikinta kyarma yake yi, hannunta da ke riƙe a waya a kunnenta karkarwa kawai yake, yana neman jefar da wayar ƙasa. Da ƙyar ta tattaro courage ta maƙala a jikin bango, ta tsayar da ƙwayar idonta a ƙofar emergency room ɗin. Sannan ta nemi damar mayar da martani. Sannan ta samu damar mayar da martanin maganar da ya yi mata a cikin wayar. Ba ta daina ba, tun ɗazu nake ta lallashinta amma ta ƙi ta yi shiru. Ta ce ita ku zo kai da Daddy. Bai kuma yarinyar kamar ta mutu fa. Furucin nata ya sa shi rufe ido ya ja numfashi sannan ya zuƙi iskar bakinsa ya fisar. Sai da ya murza goshinsa kafin ya buɗe baki ya ce da ita, "Ki ba ta wayar, ki sa mata a kunne." Karo na farko da ta ji ya yi magana kai tsaye ba tare da ɗaukar lokaci ba. Very calm, not rudely. Haka saɓanin kiran farko da ya ta doka mata uwar tsawa duk ya rikita ta. Sai da ta sauke numfashi tukunna ta taka tana tafiya da sassarfa saboda azazzalar da yake mata akan ta yi sauri. Tana isa ƙofar room ɗin ta ɗora wa mahaifiyar tasu waya a kunne ba tare da ta sanar da ita ba. Kuma shashsheƙan kukan mahaifiyar tasa ya tafi cikin dodon kunnensa sannan ya daki ƙirjinsa. "Mami," ya kira sunan da wani aman sautin da yake nashi ne shi ɗaya. "Mun gama waya da ke lafiya, but yanzu kuma kina kuka for more than 4 hours. Don girman Allah ya ki shiru. Tunda likitoci sun tabbatar da cewa yarinyar tana raye, mami duk kin bi kin ɗaga hankalinki kamar ni kika rasa. Tunda an ce tana raye menene?" Ta yi saurin tarar numfashin shi da cewa, "Ta ya zan gaskata hakan? Har yanzu ban ganta ido da ido ba fa bai. Rai fa, rai fa." Kuma a wannan lokacin ta tabbata abin da ya sa shi kashe wayar kukan mahaifiyar tasu ne da ba zai juri ji ba. Kuma tun sannan bai ƙara kira ba sai yau da Ahalan ya je ɗauko sa. Wayar na shimfiɗe a saman cinyarsa ne yayin da ƙwayar idonsa ke manne a kan adadin motocin da ke tafiya a cikin wayar. Yayin da ƙwayar idonsa ke manne a kan adadin mintocin da ke tafiya a kan wayar. Lissafi yake yi, lissafin lokacin da ta sanar masa. Ta cikin AirPod ɗin da ke maƙale a kunnensa kuma ya jiyo masa irin yacce ƙanwar tasa take ƙunƙuni bayan maganar da ta faɗa masa. Wanda hakan ya sa sa gyaɗa kai yana janyo leɓɓansa na ƙasa ya ciza. Wucewar minti 1, 2 har zuwa 7, sannan ya kai hannu ya kashe wayar tare da jefa ta saman cinyar ƙanin nasa. A aljihun gaban rigansa ya zaro kwalin cingom na Orbit ya ɗauka ya sa a baki ya fara taunawa. Ƙanin nasa ya dube shi ya ce, "Bi, mu tafi?" Kansa kawai ya ɗaga masa sannan ya tashi motar yana tuƙi kamar zai tashi sama saboda gudu.
Number 10 Alo Avenue, Nasarawa GRA Kano. Ambassador Jadda Residence. Mai gadin da ke zaune daga cikin tamfatsetsen gidan na alfarma ya taso da sauri ya zo ya buɗe gate ɗin dalilin hon ɗin da Ahlan ya danna masa har sau biyu. "Sannu da dawowa, ranka shi daɗe, barka da dawowa, an sauka lafiya?" Mai gadin ya faɗa a sa'ilin da Ahlan ke shigar da motar zuwa cikin gidan. Ya samu ya yi fakin motar a tsakiyar compound saboda ba jimawa ba za su ƙara fita. Shi ya kashe sautin waƙar da ke tashi kafin ya fita ya bar yayan nasa a ciki wanda yake zaune ya kafe wuri ɗaya da kallo kamar ba zai bar cikin motar ba. Richard Mille RM 56 202 Safari Tourbillon, tsadaddan agogon dola miliyan 2 kenan, shi ne ɗaure a damtsen hannunsa, kalar off-white. Ƙwayar idonsa ya kai ya duba lokacin da ke tafiya. Bayan ƙirga wasu 'yan sakwanni a can ƙasar ransa, ya buɗe motar ya zuyo ƙafafuwansa waje. Sai da ya shafe kyawawan mintuna 3 sannan ya fito daga cikin motar yana mai tsayuwa a kan ƙafafunsa. Hannayensa duka biyu zube cikin aljihun wandonsa jeans. Masha Allah, tsarki da dukkan yabo su tabbata ga Alhakimu, Alkaliku, mabuwayin sarki mai azurtawa, Ubangiji mai girma da ɗaukaka, mahaliccin da ya halicci wannan bawan nasa. Lokacin da yake cikin motar ba za ka san cewar asalin kyau ne da kansa ke zaune ba, sai yanzu da ya fito ya tsaya a tsaye. Ƙwarai Ubangiji ya zuba tsarin sura a jikin wannan halittar. Kyawun saurayin na gaban kwatance ne, ba fari ba ne tas, amma hasken fatarsa na ɗaukar hankali ne. Hancinsa har baka, ga kyan madaidaicin baki da tattausan leɓɓa pink color. Idanuwansa madaidaita irin owl eyes farare tas da su, babu datti ko kaɗan a cikinsu sai ƙyallin maiƙo da ruwa-ruwa haka. Kuma maimakon black eyes lens irin na mutane, nasa sai ya kasance aqua blue mai burgewa. Ga wani kwantaccen saje da ya shimfiɗu a kan fuskarsa tamkar an zana masa. Ƙananan kaya ne a jikinsa jeans, black jeans da black t-shirt mai ƙaramin hannu, a gaban rigar da bayanta an rubuta S Jadda da manyan baƙi. Haka ma a facing cap ɗin da ke kansa ita ma kalar baƙa. Sosai shigar kayan suka ƙara fidda ainihin kyan surarsa. Halittar da idan ka yi mata kallon farko ba za ka so idanuwanka su ƙara ƙiftawa a kansa ba. Haka kuma gabanka sai ya yanke ya faɗi saboda girma na kwarjini, cikar haiba da zati, cikar kamala da nutsuwa da yake tattare da ita. Ƙamshin da ke fita a jikinsa kaɗai ya isa ya shaida maka shi ɗin na musamman ne. Kuma daga gani ɗan masu ƙumbar ƙusa ne a ƙasar Najeriya. Irinsu ne dukiya an tara an ajiye musu kuma ana kan ginawar ajiyewar. Ko ba su nemi komai da kansu ba, ba za su taɓa sanin wani abu shi wai babu ba. Ba ga su kaɗai ba, hatta da jikokin da za su haifa. Tun fitowarsa a mota yana tsaye jingine a jikin motar, ya harɗa ƙafafunsa yana fuskantar entrance ɗin da zai shigar da kai cikin gidan baki ɗaya. Ƙwayar idonsa ta cika da baƙin gilas da ya kewaye idanuwansa, ta yi ƙyam tamkar ba za su ƙifta ba. Idanunsa ba a kan agogon yake ba, amma kuma da bugun zuciyarsa yake lissafin adadin mintuna 15 ɗin da suka rage masa ya shiga ya shirya sannan ya fito ya nufi wurin mahaifiyarsa. A hankali ya kai kyawawan hannayensa masu cike da gargasa ya cire facing cap ɗin da ke saman kwantacciyar sumarsa wadda ta cika ta sha gyara sai ƙyalli take yi. Ga ta a nannaɗe gwanin burgewa da sha'awar taɓawa. Kana ganin ta kasan sumar buzayen asali ce ta 'yan ƙasar Gabon mai ɗaukar ido. Tabarakallahu ahsanal khaliqin. Ai asalin bayyanar kyan nasa sai yanzu da ya cire facing cap ɗin yake. Kamilalliyar fuskarsa ta fito baki ɗaya ta bayyana tar. Sumar kansa har gaban goshinsa kamar wanda ya sa gashin Indiyawa. Fuskarsa kuwa da ka kalla za ka shaida shi ɗin mutum ne mara hayaniya da kuma son hayaniyar. Haka a gefe guda kana iya shaide shi ɗin ba mai girman kai ba ne. Muryar da ya jiyo na sababi ya yi sanadiyar lumshe idanuwansa, wanda hakan ya yi nasarar bayyanar da zarazaran gashin idanuwansa da kuma motsawar pink lips ɗin nasa, tare da sauke wata wawuyar ajiyar zuciya.
Ya yi saurin mai da facing cap ɗin nasa haɗi da daidaita zaman baƙin gilashin fuskarsa. Sai fuskan ya ƙara ɓoyuwa ta yadda ba za ka yi saurin shaida shi ba. Bugawar saƙon ɗaya, biyu, uku ya buɗe idanuwan nasa daga lumshen da suke. Tare da ɗan juya su yana jin wani sassanyen abu na biyowa ta babban yatsansa yana shiga jikinsa. Kafin sannu a hankali ya ɗaga ƙafafunsa ya fara takawa zuwa ciki. Kuma fa ba gidan ubansa ba ne amma yake wannan fifikar, ke kya ce da shi za a raba gado. Ko da yake haka ɗan talaka yake, bai iya shiga rigar arziki ba. Kuma ni na sa uwarsa ta kawo wa dakta shi saboda tausayin da nake shi ɗaya cikin 'yan uba. To fi sabilillahi da a ce na kirki ne, ai sai ya kwanta ma ya ce in bi ta kansa in wuce saboda tunda ni na yi masa rana. Marfu'a ta ja ɗan gajeren tsaki na takaicin mita da sababi irin na kakar tata. Sannan ta ce, "Madam, na baki jakarki ne na yi gaba kya taho?" Madam ta juya ta mata wani kallo ta ce, "In kin tafi umbuwa, baki yi kallon wulakancin da wancan wargajejen yaron ya yi min ba ne? In sama da ƙasa za ta haɗe ai ba zai kai ni ba. Ki jira ni kawai mu wuce. To don Allah ki zo mu tafi, tunda dai duk magana da kike bai san kina yi ba. Kin sa muna ta ɓata lokaci." Ta faɗa tana yin gaba. Madam ta bi bayanta tana ci gaba da faɗin, "Yanzu in ba dan kin ga na zo gidan ubanki ba, ai ba kya na bani umarni haka ba. Kamar dai baki san ni na haifi wanda ya silar zuwanki duniyar ba. To ni me na ce kuma?" Ta faɗa tana ɗaga wayar hannunta. Magana ta yi na tsawon mintuna 3 ta sauke kana ta miƙa madan wayar. Abla ce. Da sauri madan ta karɓi wayar ta saka a kunne tana faɗin, "Kar ki har haɗo wasu kalaman ƙarya ki faɗa min saboda kare kanki. Ki baro gidanki kawai ki taho ki ma mutanen gidan nan da suke riƙe da ɗanki jaje. Tsakani da Allah a faɗa miki abu tun daren jiya ki kasa ƙoƙarin bugo asubahi ki taho ki je ki duba matacciyar yarinyar can akan gadon asibiti. Yanzu idan ita dakta ɗin ce ai da tuni ta kwana a gidanki ta yi ni wallahi. Haba ake duba da hankali da tunani mana, wannan ai rashin lissafi ne sam." Da gama faɗin haka ta kashe wayar tana tsaki, fuska tana nuna ɓacin rai. "Ni ban san zunubin da na aika har na haifi wannan yarinyar ba, ita ma ta haifi wancan gantalallen yaron nata, duk ba su da lissafi. Ke kuma wuce mu je, ko sai an kwala assalatu tukunna zaki tuna da asibiti muka nufa." Marfu'a ta kalle ta tana kumbura fuska ta ce, "To motar zan ɗauko na kawo ta nan ki shiga ne?" Harara ta balla mata bata ce da ita komai ba. Kuma kafin ta ɗaga ƙafa sai ga SJ ya wuce ta gaban cikin sassarfa. Ta waro ido ta cikin gilashinta tana dubansa da cewar Marfu'a, "Kamar SJ ko?" "Ba kama ba ne, shi ne ɓarawon da kika so ki kurma wa ihu ɗazu." "Allahu akubar, yaushe ya dawo ƙasar? Ki ce Allah ya rufe asiri, da yanzu shi ma an kwashe shi sumamme. Gwara da Allah ya sa kika ƙaryata ganina kika ce sharrin aljanu ne. Da yau uwarsa tsaf za ta bar wancan tashin hankalin ta dawo kaina tana zunduma min ihu. To maza tsayar min da shi mu wuce tare, dan na san shi ma asibitin ya nufa. Bi ɗin zaki bi madan? To ai kina da lambarsa ki kira shi, ni kam kin ga tafiyata." Muryar ta kalar tausayawa. Muryar kalar masu tausayi ta yi ta ce, "Shi ai yana iya yarda mu tafi, in dai ba in shi ai yana iya yarda mu tafi in dai zan masa shiru ba zan cika mishi da magana ba. Kawai dai na madan ne ya fi shi daɗin tafiya, ana tafi ana hira ana raha. To shi matsalarsa wargajeje yake. Shi matsalarsa a wargaje yake, mutunci bai ishe shi ba. Amma dai da za mu bi SJ ɗin, da ya fi ana yi. Amma dai da za mu bi SJ ɗin, da ya fi ana ta yi wa ambasada ɓarnar man mota. Sai kuma ki yi, ni na tafi." Marfu'a ta yi gaba abinta tana barin madan a baya wacce ke gyara zaman lifayar jikinta. Tsohuwa ce sosai amma ji take da gayu tamkar 'yan mata. Ga lafiyayyen jiki masha Allah. Irin ɗan ciwon ƙafar nan na tsofaffi ma ita ba ta yi. Ba rankwafawa, babu yamushewar fata da yawa. Haƙoranta ras lafiyayyu, ko irin cututtukan nan da zaka samu tsofaffi na yi ba ta yi. Allah ya bata kam, don gayu take ci abinta, har da su sa hoda da jan-baki kamar tsofaffin Amurka. Cikin tafiyarta da take yanayi da ta SJ ta taka zuwa motar Marfu'a. Ta shiga cikin da shigarta ciki wayarta ta yi ƙara. Ta amshi jakarta hannun Marfu'a ta ciro wayar ƙirar iPhone 7.
Kai ba ka ce wayar tsohuwa ba. Ganin sunan mijinta na yawo a kan screen ɗin ta yi murmushi, kana ta ɗaga tana sallama cikin yarensu na Faransanci. Assalamu alaikum. Fatan mijina abin alfahari na yana cikin ƙoshin lafiya. Lafiya lau farin ciki na. Na yi kiran ki ba na samu. Ya wajen yarinyar asibitin? Haka dai suka ci gaba da maganganun cikin yarensu na Faransanci. FSP PSC Specialist Hospital Limited, Lamido Crescent. Kafafun Ambassador Jadda suka ƙaraso ƙofar room ɗin da aka rubuta VIP 05 da bayyanar tashin hankali a tattare da shi, wanda saukarsa ƙasar kenan daga ƙasar Italy. Mami na daga can gefe akan kujera, hango shi ta taso ta taho gare shi da sauri, kamar yadda shi ma ya tafi gare ta da sauri. "Daddy," ta faɗa da ɗan ƙarfi tana faɗawa jikinsa. Ya kewaye matar tasa da dukkan hannayensa biyu cikin tsantsar so da kulawa yana faɗin, "I am sorry, mon chéri. Cool down, cool down, everything will be okay. By God grace." Bata iya cewa da shi komai ba sai sabon kuka da ta saki. Shi kuma ya ƙara rungume ta ya shiga shafa gadon bayanta ba tare da sun yi la'akari da mutanen da ke wajen ba. Cikin kuka sosai take cewa da shi, "I am so scared, Daddy." "Don't worry, don't worry, relax and cool down. I am here now. Everything will be okay. You stop crying, please." Ya ɗago kai ya kalli Samra ya ce da ita, "Iyayen yarinyar an same su?" Ta ɗaga kai ta ce masa, "Yes, Daddy." Ta faɗa tana yi masa nuni da kan chair inda iyayen Sa'ida suke zaune. Tare da su kuma 'yan uwa ne kusan su 10 a tsaye, kowanne cikin jimami. Sai wajen da kallo yana ƙare musu kallo mai tarin ma'ana da yawa. Ya tattara hankalinsa da tunaninsa wajensu baki ɗaya. Sun yi tagumi, kowannensa fuskarsa na bayyana da bala'in tsananin tashin hankali da tsantsar damuwa. Yanda ya yi nisa a kallonsu zai tabbatar maka da ya tafi cikin dogon nazari.
Ina son mallaka ta gasken gaske, amma kuma mijina yana da taurin kai. Duk mallakar da na yi amfani da ita ba ta tasiri a kansa. Sannan ni kaina ba na juran amfani da magunguna na mallaka. To kwantar da hankalinki, na zo miki da wata hatsabibiyar jigida ta mallaka wacce aka haɗa ta da sirrikan mallaka iri daban-daban. Ita wannan jigidar tana matsi, tana saukar da ni'ima, sannan mallaka ce ta gasken gaske ga wanda suke da kishiyoyi fitinannu wanda suka hana su zaman lafiya da mazajensu. In dai kika saka wannan jigidar ko idanu kuka haɗa da ita, sai ta ji gabanta ya faɗi in dai tana da mugun nufi a kanki, domin tana ƙunshe da sirrika iri daban-daban na karya sihiri. Ko da a ce akwai sihiri a jikinki ko a jikin mijinki, kika saka wannan jigidar kuka yi mu'amala aure, to wannan sihirin sai ya karye. In dai kina sanye da wannan jigidar, ba kya buƙatar amfani da kowane magani ko na matsi ko na ni'ima ko kuma na mallaka, domin kin gama mallaka. Mallaka ce ta ƙarshen ƙarshe. Domin ba kowace mace ma nake ba wa wannan hatsabibiyar jigidar ba, sai mai matuƙar tsoron Allah. Sai na tabbatar kina da kyakkyawar zuciya, sannan matsalarki ta kai a baki wannan jigidar, sannan zan baki ita. Ga macen da mijinta baya jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure, ita ma ta yi amfani da wannan hatsabibiyar jigidar. Daga ranar mijinki ya daina jin daɗi ko gamsuwa da wata ‘ya mace a duniya idan ba ke ba. Kamar dai kullum, ki ji tsoron Allah, kada ki wulaƙanta mijinki ko kishiyarki ganin kin samu dama a tafin hannunki. Ga masu buƙatar wannan hatsabibiyar jigidar, za mu iya aika musu ko ina suke a faɗin duniya, kama daga Nijar, America, Saudiya, Germany. Idan ma a ƙasar Najeriya kike, ke ma za ki iya yin odar maganinki, domin za mu iya aiko miki da maganinki har inda kike.
Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa zuwa shagona domin ganawa da Hajiya Mira kai tsaye. Lambar wayarmu ita ce 081 42 80 0199, shi ne 081 42 80 0199, ko kuma 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu domin samun magungunansu. Idan kuma a garin Potiskum kike, za ki iya tuntuɓar Abbas da ke nan garin Potiskum ɗin. Sannan kar ku manta, muna kitso, lalle, gyaran amarya ciki da waje, sannan kuma a ɓangaren gyaran mai jego ma ba a bar mu a baya ba. Muna da abubuwa ingantattu iri daban-daban ta ɓangaren gyaranmu mu mata, domin a koda yaushe Mirabi Herbs da kuma Mirabi Palace naku ne mata.